Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da gidan talabishin na ƙasa da ƙasa, wato Africa TV 3, wanda a daidai wannan lokaci za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman, inda a daidai wannan lokaci wata mai albarka, watan azumin Ramadan na shekara ta 2018, shekara ta 1439 bayan hijira. Sunana Salisu Isa Galadanci, wanda zan kasance da ku a cikin wannan tattaunawa. To, a cikin shirin namu muna tare da mai girma mai garin Gandun Albasa da ke karamar hukumar Birni a jihar Kano, Najeriya, wato Injiniya Alhaji Alkasim Yakubu. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barka ka dai.
Kamar yadda wato taken tattaunawar tamu zai kasance.
Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bisa karatuwar wannan wata mai alfarma, mai daraja, mai wanda yake ɗauke da gafara da rahama da kuma shiga aljanna, muna jan hankalin samari da kuma dukkanin mutane sun cewa wannan wata wata ne mai girma a wajen Ubangiji, wata ne tilo guda ɗaya wanda babu ci a cikin watanni guda 12. Ana jan hankalin jama'a cewa su dage bisa addu'a da yin ibada da addu'o'i da kuma wasu halaye nasu da suke yi marasa kyau, kamar ƙarya, kamar zamba, kamar cin naman mutane, kamar haɗa faɗa, kamar masu sana'a da suke yin algus a cikin al'amuransu. Kowa ya san halayensa, ya san abin da yake mai kyau, ya san abin da yake mara kyau. To, gaba bisa gabatowar da wannan wata mai alfarma, kowa ya tsaya ya gyara kansa da kansa, domin kuwa wata ne guda ɗaya idan ya zo aka ibada a cikinsa, ba dole ne mutum ya sake zuwa ya ga wani watan ba. Saboda haka wata ne da ya kamata a yi tanadi a cikinsa domin dukkanin zunuban-zunuban da mutane suka ɗauka a ciki, Allah ya yafe musu, Allah ya musu rahama. Sannan wata ne da ake neman falala da ɗaukaka a cikinsa. Mutane da idan suka ibada kafin su ka idan suka ibada wajen shan ruwa, za su roƙi Ubangiji dukkanin buƙatunsu, Allah zai biya musu. Hakanan lokacin da ake yin ibada, kamar lokacin sahur, suka yi addu'a, Allah zai amsa musu. Sannan wata ne da ake so a ringa taimakekeniya, wanda ba shi da shi a taimaka a ba shi abin da zai ci da iyalansa, domin ko ciyarwa a wannan wata abu ne mai falala, mai daraja. Idan ka ciyar da mutum abinci a wannan lokacin, Allah zai ciyar da kai na duniya, Allah zai ciyar da kai na lahira, kuma duk wasu bukatunku Allah zai kuɗi wasu bukatunmu Allah zai biya. Sannan wata ne da idan ka ɗauke wa wani baƙin ciki na daga baƙin cikinsa na duniya, Allah kai ma zai ɗauke maka baƙin cikin duniya da lahira. Wata ne da yake so kullum wanda ba shi da shi a bashi domin ya ji daɗi, ya yi ma addu'a. Wata ne wanda ake so duk mai buƙatar taimako a taimaka masa. Wata ne da ake so marasa lafiya a taimaka musu da magani da addu'a. Wata ne da ake so mutanen da suke kwance a kabarruka a ringa yi musu addu'a su ma, domin wannan falalar watan da kuma addu'ar ta same su. Saboda haka ana jan hankalin jama'a, kamar musamman samari, yawan chatting a waya ba shi ba ne a wannan wata, yawan yin Facebook ba shi ba ne a wannan wata. Abin da ake so a wannan wata, ka tsaya ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta shi ko da yaushe, ka tsaya ka ringa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya ka ringa istighfari, ka tsaya ka ringa nema wa iyayenka gafara, da in suna da rai Allah ya musu, Allah ya taimake su ya ba su lafiya, in ba su da rai kuma Allah ya musu gafara. Saboda haka wannan wata wata ne mai fala. Duk wani abu da ka ɗauka kai a cikinsa, Allah zai ninka maka lada ninkin ba ninkin. Kuma duk wanda abu da kai don ka sabu Ubangiji a cikinsa, to mu sani cewa inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun. Allah mai tsarki ne, ba kuma ya karɓa abu sai da tsarki. Kuma kullu nafsin za'iqatul maut, kowa da ake gani, duk wata mai rai za ɗanɗana mata mutuwa. To mutuwan nan da ake cewa idan ka mutu aka saka aka bari, aikin da kai na alkhairi kullum shi zai bi ka. Kuma a cikin Alkur'ani Ubangiji madauki sana cewa wa ma khalaqatul jinni wal insu illa liya'budun. Wato Ubangiji madaukin sarki bai halicci wani mutum da aljan ba face dan ya bauta masa. Bautar Ubangiji kala kala ce, bautar Ubangiji kuma nau'i nau'i ne. Kowa ya ɗauki iyayen da zai iya yayi a cikin wannan wata domin ya samu falala da ɗaukaka da daraja da tsira da kuma 'yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata. Saboda haka muna roƙon Ubangiji maɗaukin sarki, yadda wannan wata ya doso mu, Allah ya sa mu shiga cikinsa lafiya, Allah ya sa mu ibadu karɓaɓɓu karɓaɓɓu a cikinsa, Allah ya gafarta wa magabatanmu, mu kuma da muka rage Allah ya sa mu cika da kyau da imani, mu tashi da imani. Assalamu alaikum.
Ranka daɗe, kamar yadda ka bayyana, kuma na san masu kallon mu za su zo su ji daga bakin ku, dama kun saba yi, cewa wana ƙoƙari kuke yi wajen jawo hankalin al'umma da su dunkule guri guda, al'umma ɗaya a wannan wata mai albarka, domin a yi ibada cikin wato haɗin kai da samun jituwa ga juna.
Na'am, shi dama addinin Musulunci addini ne addinin haɗin kai, addini ne na taimakekeniya, addini ne da babu ruwansu da ɓangaranci ko wani abu. Muna jan hankalin jama'a da su haɗa kansu wajen bautar a Ubangiji Maɗaukin Sarki, saboda Musulunci nan da ya guda ɗaya ne, kuma addinin nan namu guda ɗaya ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabi ɗaya tilo da aka turo mana, mai daraja, mai kima, mai rahama, mai haƙuri, mai tausayi, mai kuma taimakawa wanda yake na ƙasa da shi. Saboda haka addinin Musulunci ya haɗa dukkanin wannan abubuwa. Saboda haka muna jin hankalin al'umma da a haɗu a ba da haɗin kai wajen ibada. Dukkanin inda ka je ka tara ana sallah, kai sallar nan guda ɗaya ce. Haka nan kamar yadda ake ba da umarni cewa an ga wata a tashi da azumi, muna jan hankalin al'umma gaba ɗaya da duk lokacin da aka ce mai martaba Sarkin Kano ko kuma ya ba da umarni cewa an ga wata, to kowa ya tashi. Ibada ce, ibada ce da ba kowa ne Allah yake bashi bai wanda zai ga wannan wata ba, sai wanda Allah ya zaɓa yake basu. Saboda haka duk lokacin da aka ce ibada an ga watan azumi, muna jan hankalin jama'a gaba ɗaya kowa ya tashi da azumi. Sannan nau'in karatuttuka da ake yi na Alkur'ani da tafsirai da kuma wasu littattafai, mutane su ringa zuwa suna jin wa'annan abubuwan saboda imaninsu da tausayinsu ya ƙara ƙarfi, ya ƙara ƙarfi a tare da su. Domin shi mumini kamar kafawa ne, shi idan an yanka an yanka sai an wasa. To shi sa a cikin Alkur'ani manzo Allah, a Ubangiji Madaukin Sarki yake cewa manzo Allah, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, cewa kayi gargaɗi domin shi gargaɗi yana amfanar da mumini. Mumini ne kawai zaka zo ka ce masa kaza Allah ya ce, manzo Allah ya ce kaza, ya bari. Mumini ne zaka zo ka ce masa Allah ya ce ai kaza za a shiga aljanna, ga komai wa abu wahala abin yayi. Mumini ne zaka zo ka ce masa Allah ya haramta abu kaza, kuma komai daɗin wannan abin za ga ya bari. Saboda haka shi a cikin Alkur'ani Ubangiji Maɗaukin Sarki yana cewa wa tasamu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shine mu haɗa kanmu a cikin bautar Ubangiji gaba ɗaya, kada mu rarraba, domin rarraba zai kawo mana kamar rashin jituwa, zai kawo mana rashin haɗin kai a cikin addini. Addinin nan guda ɗaya ne har yanzu har gobe, ta yake a kiran sallah ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Kowa ya gina akan wannan kalmar. Wannan kalmar duk mutumin da ya faɗa, duk abin da ake ya zama ɗan uwanku musulmi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al muslimu wal muslimu kal bunyan ashaddu ba'rum ala ba'rin, cewa shi mumi da mumini kamar gini ne, shashi ɗaya yana ƙarfafa shashi. Saboda haka wannan a dunkule a yi addu'a, a yi ibada a lokaci guda, kuma kowa abin da Allah ya hore masa ya siya ya bayar sadaka don ya taimaka wannan. Wannan ma yana kawo haɗin kai sosai a cikin abubuwa, kuma yana kawo falala, yana kawo buɗi. Kuma dukkanin wasu masifu da suke damu mu a cikin wannan gari namu, yawan taimaka keniya a cikin addinin Musulunci musamman a wannan watan, Allah zai ɗauke mana su gaba ɗaya. Saboda haka a taƙaice addinin Musulunci addini ne na haɗin kai, addinin Musulunci addini ne na tarbiyya, addinin Musulunci addini ne na ɗaukaka, addinin Musulunci addini ne na ganin girman na sama da kai. Kuma dukkan wannan abun baya yiwuwa sai an zo an haɗa kai, an bauta wa Ubangiji, an roƙe shi a dunkule, Allah sai amsa mana gaba ɗaya. Saboda haka muna kiran al'umma da kowa ya haɗa kai, ya ba da goyon baya, ya ba da dukkanin abubuwan da zai bayar don wajen wannan ibada tabbata, kuma kowa ya samu sauƙinsa.
Ranka daɗe, a ƙarshe wana irin hasashe da kuma kyakkyawan zato kuke da shi ga al'ummarmu don su samu sauyi yayin da suke gabatar da wannan ibada ta watan Ramadan, ta yadda za su ɗore akan wannan canjin da suka samu?
Na'am, alhamdulillahi, shi sa Alƙur'ani mai girma an saukar da shi a wannan watan ne, kuma saukar da shi a wannan watan da aka yi ana karanta shi a masallatai bila adadin. Sai ka shiga unguwa ka tarar sama da masallaci 20 ko 30 ana karantawa. Saboda haka abin da ake so al'umma su ringa zuwa suna halartar irin wannan wajen tafsirai da ake da irin wannan karance-karancen da ake. Kamar yadda nace magana ta farko, shi mumini kamar kafawa ce, kullum wasa shi ake.
Idan mutane suka ɗauki irin ɗabi'u na azumi na tausasawa da irin wahala da ake ji da irin taimakekeniya aka ɗaure da wannan abun, to in Allah ya yarda ko bayan an gama azumi za ga an ci gaba da wannan abubuwan. Kuma halatta wajen karatu yakan sa mutum ya san abu ya manta, to amma in aka je wajen karatu nan za ga an tunasar da shi wannan irin halaye da ake so musulmi na gari ya ringa yi, za ga ya ɗauka, kuma alhamdulillah za ga ya ɗore. Kamar yanzu samarinmu mafi yawancinsu yan akwai wanda Allah ya jarrabe su da shaye-shaye, to matuƙar za su je su ringa zuwa nan wajen wannan wa'azin, suna jin abubuwan da Allah ya faɗa, suna jin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to za ga wasu abubuwan sun ragu nesa ba kusa ba. Hasashen mu ga jama'a shine idan dai mutum zai yi azumi kamar da Allah ya umarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kuma yadda ake yi, to in Allah ya da dukkanin wasu miyagun ayyukansa da yake yi kafin azumi, in dai har yayi azumi bil ikhlasi da tsarkake zuciyarsa kuma yayi dan Allah, duk abin da zai ba dan riya ba, to za ga wasu abubuwan ko bayan azumin in Allah da za ga Allah ya shafi masa wannan abubuwan nasa munanan abubuwa wanda in an ce koma ma ba zai koma ba. Shi dama ai a taƙaice azumi abin da yake nuna mana cewa mu san yadda za mu zauna a duniya, kuma mu san na ƙasa da mu irin wahalar da suke sha lokacin da ba azumi ba kafin samu abinci. Idan aka san wannan abin ana ba wa mutane taimako a cikin azumi, to za ga wannan abin wani in ya fara wannan abin sai ga ya ɗaure gaba ɗaya har ƙarshen rayuwarsa. Kuma azumi wani idan ya yi wannan azumin ya ji daɗin abin, za ga ko da bayan in azumin Litinin da Alhamis za ga ya ɗore shi ma, kaga nan ibada ta ci gaba. Sannan kuma mutane da suke yawan halaye wanda ba na gari ba, za ga yawan zuwa wajen tafsirai da ake, za ga mutane sun ɗauki irin wannan abubuwa da ake cewa abin da Allah ya yarda da shi da abin da Allah ya yarda da shi da abin da manzo Allah ya yarda da shi, sun ɗauka suna ɗabbaƙa shi ko da bayan azumi. Kuma dukkanin abin da za ga addini ya ce bai da shi ba, za ga mutum ko yana yi saboda falla azumi da ya bari, to in Allah ya yarda ko bayan azumin za ga ya daina wannan abu. A yi nemi gafarar Ubangiji sannan a tuba a gare shi, yusulu sama alaikum midraran. Idan kana tuba kana istighfari, Allah zai sako mana ruwa da yawa a cikin gari. Ruwa kuma kowa ya san rahama ne, albarka ne, arziki ne. Sannan Ubangiji zai ba mu yawan 'ya'ya, Ubangiji zai ba mu yawan dukiya, zai sanya albarka a cikinta. Yawan istighfari, saboda haka istighfari da hailala da salatin manzon Allah a cikin wannan wata a riƙe shi hannu bibi a ringayi. Maimakon a zauna a je a ta hira a bakin titi, ko kuma a je a ta cin naman wani, ko kuma ka zauna kana sai da kaya kana algusa a ciki, to ka ɗauke wannan abun gaba ɗaya. Duk abin da Allah ya ba kaɗan ya samu albarka, sai ga wanda ya je samu da yawa in ba da albarka ba zai samu wannan abubuwan ba. Saboda haka muna kiran jama'a da a tsaya a bautar Ubangiji tsakani da Allah, a tsaya abin da Allah ya ce a yi a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, a tsaya a ɗabbaƙa su a wannan. Wannan shine mafita, wannan shine zai kawo mana ci gaba, wannan shi zai ba mu zaman lafiya da arziki a cikin garuruwanmu. Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, Allah ya ji magabatanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna jannatul firdausi. Dukkanin musulmin da ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu kuma su lafiya, Allah ya inganta lafiyarmu, Allah ya ba mu lafiyar da mabuta masa, Allah ya sa ibadar da muka yi mu ci gaba da yi ko da bayan azumi ya wuce. Kuma wayannan gidan TV da kuke ta ɗawainiya kuke haɗa addinin musulunci haka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafe ku, Allah kuma ya jibinci lamarinku. Dukkanin abin da ya kawo ɗaukaka da ci gaba a ciki, Allah ya sada ku da shi, Allah ya riko da hannayenku gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma da masu kallon mu, kamar yadda aka ji daga bakin iyayen gari, wato daga bakin mai garin Gandu da ke karamar hukumar cikin birni a jihar Kano, Najeriya, wato Injiniya Alhaji Alkasim Yakubu, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan Allah ya ƙara girma. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, musamman ma dai akan abin da ya shafi wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan azumin Ramadan na wannan shekara. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na ƙasa da ƙasa, wato Afirka TV 3, da kuma ni da na jagoranci shirin, Salisu Isa Galadanci, a madadin abokanan aiki nake cewa wassalamu alaikum.